To yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, yana da kyau ku ɗan ba da ɗan lokacin ku kaɗan ku saurari abin da wannan malami yake faɗa. Mu ji abin da ya faɗa kafin ku ji mu kuma me za mu ce.
Mutanen nan yau shekara 40 da 'yan kai suna yakan ɗariƙun sufaye. Ɗariƙun sufayen nan sai ƙara bunƙasa suke yi, sai ƙara yawa suke. Wannan ba reality ba ne? Ya kamata in mutum na da hankali sai ce anya kawo yadda nake fuskantar mutanen da gaske ne ko dai ni ne ke da kuskure. Ya kamata cikin shekara 40 ɗariƙun sufaye su koma rabi, 50% ne su kau. Sai su ce lalle kan hanya muke, bar mu ƙara ƙaimi. Amma suna ta yi shekara 40 sai ma ƙara haɓaka abin ke yi. Ka dubi in an yi taron ranar maulidin Iyasi ɗin nan, ka dubi in an yi ranar abin nan wanda Kadiriya take yi, maukibi na Kadiriya, ka ga yadda mutane suke tumbatsa. To ba sai mutum ya tunani ce kai, ina ganin ni ba ni ne ba daidai ba. Ya ina yaƙa abu shekara 40 da hujjoji da ayoyi da hadisai, amma kuma suna ƙara yawa, ya aka yi haka? To manhajinka ne ba da kyau. Tun farko bisa kuskure kake zaune, so ba da za a yi ka cimma muradinka. To kaga mutumin da zai kalli wannan waƙiwul amri yaƙinan ga abu shekara 40 ana yaƙarsa da kowane irin wasila, amma yana ƙara yawa.
To yan uwa, wannan magana ce ta masu hankali kuma masu nazari kuma masu kallon gaba da baya, masu kuma duba yanayin yadda abubuwa yake faruwa. Dukka mai hankali ya kamata in yana yin abu to ya dinga lissafi ya ga cewa ci gaba yake yi ko ci baya a cikin wannan al'amari. Kamar yadda wannan malami ya faɗa, yau kusan shekara 40 ko sama da shekara 40 da haifar Izala, kuma tun da aka haifi ƙungiyar Izala abin da take yaƙi da shi kawai shine ɗariƙun sufaye. Ba kuma wani abu da bata yi amfani da shi ba a wannan shekaru 40, tun daga kuɗi da propaganda da sharri da ƙage kala-kala da tahrifi, canja magana. Ba abin da ƙungiyar Izala da 'ya'yanta ba su yi ba wajen ganin sun kayar da wannan tafiya sun kai ta ƙasa. Amma kamar yadda malam ya faɗa, kullum abin gaba yake ƙara yi. To shin mai hankali bai kamata ya yi nazari ya duba ya ga cewa shin abin da nake yi anya kuwa gaskiya nake yi ko kuwa a'a ina da wata matsala? To amsa shine kuna da matsala, ba gaskiya kuka ɗauko ba. Ɗariƙun sufaye an gina su ne akan kitab da sunna. Kamar yadda Shehu Ibrahim yake faɗa a cikin Ruhul Adabi, yana cewa ɗariƙi makhdul fadli wa ridwan ussisa bis sunnati wal furqan. Ɗariƙa ta Tijjaniya ɗariƙa ce ta tsantsar falala da neman yardar Allah, kuma wadda aka gina ta akan Alƙur'ani da kuma hadisi. Sadaka yaya za ka yi ka ce za ka zo da ƙarya kuma ta ture gaskiya? Ai ba a taɓa yin wannan ba a tarihi. Kullum ta Allah wato gaskiya ce take cin nasara akan ƙarya, babu ranar da ƙarya ta zo ta taɓa cin nasara akan gaskiya. To yayin uwa, ina kiran mu da mu ci gaba mu riƙe abin da muke kai da magabatanmu suka bamu, domin dama muna yin wannan ayyuka ne na nawafil domin nauyaya wato akawun ɗinmu na gobe kiyama. Muna cika su da zikiri, muna cika su da istighfari, muna cika su da salatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda na taɓa gaya muku a cikin wani bidiyo da na yi, cewa kana ji wani malami yana faɗi cewa wai waye ya sa ka kai la ilaha illallah ko kai zikiri adadi kaza, shin Annabi ya yi? Ya manta aya Alƙur'ani suna da yawa waɗanda suka yi umarni da cewa a yi zikiri da yawa. Allah yana cewa wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. A wani guri yana cewa wa dhkurullaha kathiran la'allakum tuflihuna. Saboda haka ƴan uwa, ai kaga kenan wato mu abin da Allah ya bamu umarni shine mu yi zikiri da yawa, ba a ce mu yi kaɗan ba. Saboda haka cewa akai mu yi da yawa, abin da ayoyin suka bamu umarni kenan, mu yi zikiri da yawa. Shin wanda ya zo ya ce kakai zikiri adadi kaza ko adadi mai yawa, shin ina tasa hujjar take na cewa Allah bai ce a yi zikiri adadi da yawa ba, bayan ga ayoyi suna tabbatar da cewa Allah ya ce mu yi zikiri ne da yawa? Dama harkar zikiri tamu ce ba taku ba ce, Allah mu ya bawa ita, kamar yadda yake faɗa a cikin wato Alƙur'ani yana cewa wato alzamahum kalima at-taqwa Wa kanu ahqqa biha wa ahliha. Mun lazamta musu kalimar taqwa, kuma su suka fi cancanta da ita, kuma dama su ne ahalinta. Me kalima at-taqwa a nan? Shine la ilaha illallah. Muna yin la ilaha illallah da yawa, muna yin salati da yawa, domin muna so mu zama masu girma a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranar alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa a haƙiƙa mafiya girma a waje ranar alkiyama su ne waɗanda suka yawaita yi min salati. Saka muna yin salati da yawa, kuma muna yin wanka da istighfari. Kullum ta Allah muna yin istighfari domin wanke zunubanmu da tuɓa-tuɓanmu, wanda magabatanmu suka tsara mana wannan tsari bisa dogaro wato da nassosin Alƙur'ani da kuma nassoshi daga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An lazamta mana mu yawaita tuba, domin duk ɗan adam mai yawan zunubi ne. Kaga ƴan uwa, mu dage akan abin da muke yi, wallahi lazimi akan gaskiya muke. Ku duba yadda aka kama mana wannan istighfari. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wanda duk ya ce astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilaihi, za a gafarta dukkan zunubansa ko da ya gudu daga gurin yaƙi. Mafi ƙarancin abin da Batijjani yake na wannan siga shine sau 30 a cikin wazifa. To ina kuma ga in ya hada a cikin lazimi na safe da yamma, kaga zai yi sau 230 kenan mafi karanci, wanda kaga kenan ko da ya gudu daga gurin yaƙi sau 230 Allah zai gafarta masa. Wace hanya ce ta daidai da irin wannan? Matsalar bawa a gurin Allah ran kiyama shine zunubi. Magabatanmu sun samu akan hanya ko yaushe mu zama muna cikin zikiri, ko yaushe mu zama muna cikin istighfari, ko yaushe mu zama muna cikin salati. Wallahi akan gaskiya muke, kamar yadda kuka ji wannan malami ya faɗa. Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi. Wannan wata izina ce muhimmiya da yan uwa ya kamata mu gane cewa suwaye suke mana adalci, kuma suwaye koyaushe ba sa mana adalci. Da wani abu zai taso, za ka ji yan izala da bakunansu suna cewa ai yan ɗariƙa mun fi kusa da su, su ahli sunna ne. In an gama abun kuma za ka ga sun dawo kanmu, kullum mu suke yaƙa. Yaushe ne za mu yi hankali? Ga kuma wasu mutane kullum su ba su taɓa yi mana rashin adalci ba a cikin abubuwan da yake tafiya, kullum adalci suke mana. To wannan ya ishi mai hankali ya yi izina, ya gane cewa su waye abokanan tafiyarsa. Ɗan uwanku masoyin Annabi Almusaddiq Sharif, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.